Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Dubun wasu mutane da ake zargin su da yi wa mutane fashin a daidaita sahu ta cika bayan zargin su da kashe wani mutum, yanzu dai an gurfanar da su a kotun majistare. Sojoji sun daƙile yunkurin harin Boko Haram na ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a nan jihar Kano. Hukumar Hisba ta bayyana cewa duk wasu masu ta'ammali da shafin nan na uwa ba kwaba wato TikTok da su Facebook har ma da Instagram suke sheƙa ayarsu to su bayyana a gabanta, za su haɗu da gwamna akwai wani tagomashi. Duniya ina za ki da mu? Wata mata ta ɗirkawa mijinta saki uku a filin jirgin saman ƙasar Birtaniya jim kaɗan da saukarsa daga jirgin sama a lokacin da ya kai mata ziyara. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na tafi a cikin shirin na Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani ƙoƙari da mazan fama wato soja marmari daga nesa suka yi, inda suka daƙile wani yunkurin da Boko Haram suka yi na shirin ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a nan jihar Kano. Rundunar sojin ƙasar nan ne haɗin gwiwa da jami'an DSS suka daƙile shirin, inda jami'an suka kama waɗanda ake zargi a ƙaramar hukumar Gezawa yayin da suke shirin aiwatar da wannan mummunar ƙuduri da suka ɗauko yi a garin nan. Jami'an tsaron dai sun kuma samu nasarar ƙwato makamai da dama daga wajen waɗannan 'yan ta'addan. Dr. Yahuza Getso jami'in tsaro ne kuma mai bibiyan harkokin tsaro ya bayyana cewa hakan da aka yi daidai ne, kuma ya ce daman ƙalubalen da ake samu a baya akwai abubuwa da yawa wanda ya haɗar da rigirgen da jami'an tsaron suke yi a tsakaninsu.
Zaman doya da manja da aka daɗe ana yi tsakanin al'umma da kuma jami'an tsaro da rashin tabbas da zaman ɗarɗar na cewar idan ka bawa jami'an tsaro bayani a ƙarshe za ka kwana a ciki, wanda hakan yake zama barazana mai yawa mai kuma matsananciyar wahala, wanda hakan yasa ake samun matsaloli can da can na kasa kaiwa ga gaci. Abin jinjinawa a ga su jami'an tsaro domin sun yi ta maza ƙwarai da gaske, saboda su waɗannan masu kai har-hare irin waɗannan na 'yan ta'adda su ma suna da ƙwarewa da gogewa da suke amfani da ita wajen tarewa da kuma kange yadda jami'an tsaron ba lallai ne su iya gano ire-iren waɗannan ƙoƙari da suke yi ba.
Ya kuma ƙara da cewa abin da ya kamata a yi wajen ganin ana daƙile irin waɗannan hare-haren sun haɗar da tashi tsaye da al'umma za su yi wajen bayar da bayanai ga jami'an tsaro.
Kiran mu a nan shine yadda za a ci gaba da samun nasara irin wannan, shugabannin al'umma daga tai da masu unguwanni su ci gaba da karfafawa al'umma su gwiwa akan cewar an samu bayanai na tuhumar wani abu da ake a tabbatar da cewar an samo wa jami'an tsaro bayanai akan lokaci domin su bi diddigi su nasu aikin ta yadda za su tabbatar da cewar an ci gaba da daƙile matsaloli irin waɗannan.
To Allah dai ya ci gaba da tsare mu baki ɗaya. A ci gaba da sumame da kuma fita jihadin da hukumar Hisba ke yi na fita suna kame da kuma zagayen wuraren da suke zargi ana abubuwan da ba su kamata ba a nan jihar Kano, har ma kuma suke taimakon waɗannan mutanen wajen aike su hannun jami'an lafiya domin gwajin ƙwayoyin cutar HIV da sauran cututtuka masu yaɗuwa, kuma su ɗora waɗanda aka samu da wannan cuta akan magunguna. A daren Alhamis hukumar mata kai su mame gidan abincin nan na Juri da ke titin asibitin Nasarawa da kuma La Sultana da ke titin Ahmadu Bello da kuma Banana da ke bayan filin baje koli. A yayin sumamen Hizban ta kamo mata 16 da kuma maza guda 9. Hizba ta kuma kewaye inda ta kai sumame a shekaran jiya, amma kuma babu kowa a wurin da za ta kama. Hakan yasa suka ji daɗi a ransu, kawai sai suka kaure da kabbaran murna, wato dai aikin suna kyau, suna kau da baɗala a jihar Kano, kuma ana tsoron fita a je inda suke zuwa.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Duka dai daga hukumar Hizban a halin da ake ciki kuma a yanzu. Mataimakin kwamandan Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce duk waɗannan yaran da ake kamawa ake kuma samu suna rashin kirki a gari, suna abubuwan da bai kamata ba, har ma wasu suke barin garuruwansu suna zuwa jihar Kano saboda ba kwaba. To yanzu dai yana neman su gaba ɗayansu, musamman ma matan nan da suke raye-raye da kuma waƙe-waƙe da dai sauran abubuwan da bai kamata ba a shafukan sada zumunta irin su TikTok da Facebook har ma da Instagram.
Da su kawo kansu a ranar Litinin mai zuwa, amma fa sun ce ba wai kama su za a yi ba ko hukunta su. A'a, taimakon su za a yi, domin kuwa ido da ido za su gana da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, akwai wani tagomashi da aka tanadar musu.
Duk wacce take a TikTok, duk wanda take a Facebook, duk wacce take Instagram, duk wacce take wani social media, duk wacce take wata badala wanda za mu rufe masa identity, ba so muke mu tozarta su ba, so muke su zo su zauna da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Aure kike so, a san yadda za a sake a program ɗin auren gata. Karatu kike so, a san yadda za a mai da ke karatu. Sana'a kike so, a zo a mai da ke sana'a. Kai komai ma kike so, so muke mu shiga cikin rayuwar mai da ke mutum. To ina kira ka zo mana ranar Litinin ƙarfe 4 na yamma, da izinin Ubangiji za a samu abin da ake so.
To kun ga yanzu ai shar da ku kenan, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Sai a hanzarta a bayyana domin a je a samu wannan tagomashin. To sai dai a yayin da hukumar Hisban ke bayyana wannan ƙudurin nata, mamallaka wuraren da take kai su mami tuni suka fara kokawa, suna masu zargin cewa hukuma na takaita aikinta iyakan waɗanda take kanin karansu bai kai ga tsaiko ba. Alhaji Muhammad Usman shine mamallakin gidan abincin Juri da Hisba ta kai su mami.
Tun da aka fara wannan abun har yau ban taɓa ji an ce ko sun je Tahir ba, ko sun je Gusto, ko sun je Salanto, ko sun je Kona, ko sun je R&K. Duk wani guri dai da yake na wani ne wanda ya ci ya ƙoshi ko kuma na Larabawa ne, ba sa shiga. To shine abin da yake ban mamaki. Jiya ma da suka zo sun ce ai ana shan shisha a gurin, mun ga shisha. To in shisha laifi ce, duka waɗannan guraren da na faɗa ana shan shisha. Saboda haka ya kamata wanda ya gyara a ce ya tsira, amma ba a ce kowa in dai Bahaushe ne wallahi sai sun shiga gurin shi, kuma sai sun ci mai mutunci, sai sun mishi abin da suka ga dama.
Yanzu dai abin jira a gani shine makomar su maman da Hisba ta ɗauko, wanda ake ta ci gaba da cece kuce a kai ta ko'ina. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shirin a duk sanda kuke so idan kuka lalibe mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Dubun wasu mutane da ake zargin su da yi wa mutane fashin a daidaita sahu ta cika bayan zargin su da kashe wani mutum, yanzu dai an gurfanar da su a kotun majistare. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Mutanen dai sun gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 32 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz Habib Mahmud bisa kunshin tumar haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da kuma kisan kai. Nafisa Abdullahi ita ce lauyar gwamnati, ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce, ta kuma buƙaci kotu ta ba da damar a karanto musu. Kotu kuma ta umarci jami'inta wato Ado Ahmad Dan Auta da ya karanto. Bayan karanto musu, na farko da na uku sun musanta, na biyu da na huɗu kuma suka amsa laifinsu. Kotu kuma saboda rashin hurumi ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Ana da zargin Usman Yunusa da Ibrahim Bello da Haruna Bello da Yusuf Bello da Ɗahir Lawal da kuma Isiyaku Sani da ake zargi sun tare wani mutum mai tuƙa da ya sau mai suna Malam Haladu a garin Bunkure, sun kuma kashe shi, suka kuma tafi da babur ɗinsa na kimanin kuɗi naira 1,750,000. Hakan ne sa a gurfanar da su a gaban kotun. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, wani mutum ne ya garzaya kotun ya yi ƙarar ɗaya daga cikin matansa, ya ce yana zargin ta yi masa asiri, ba iya mu'amala da matan nasa, har ma ya ce shi abin da yake bashi takaici shine yadda ta cutar da sauran matan. Kotun dai ta karɓi ƙara ta kuma sanya ranar 14 ga wannan watan domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya kyauta. Ke duniya, ina za ki da mu? Wata mata ta ɗarkawa mijinta saki uku a filin jirgin saman ƙasar Birtaniya jim kaɗan da saukarsa daga jirgin sama a lokacin da ya kai mata ziyara. Ga wakilinmu Murtala Abdullahi Dan Sudu da labarin.
Wannan magidanci wanda ɗan asalin Najeriya ne ya cika da mamaki bayan matarsa ta danka masa takardar saki a daidai lokacin da yake marari tare da shauƙin ganinta bayan shafe shekaru da suka yi ba tare da ya ganta ba. Tun da fari dai wannan bawan Allah shine ya yi ta malmala ƙuƙƙulla, ya tattara 'yan abubuwansa ya tura matar tasa ƙasar Ingila domin ta je ta yi karatun aikin lafiya domin cika mata mafarkinta. Sai dai bayan cikar burin nata ne sai ta turo masa da takardar gayyata akan ya tattara dukkanin 'ya'yansu da shi kansa su same ta a ƙasar Burtaniya domin ci gaba da cin duniyarsu da tsinke. Sai dai suna sauka daga jirgi sai ta yi masa dabara ta karɓe fasfot ɗin 'ya'yan nata, a Ai kuwa tana karɓar su da hannun dama, ta danƙa masa takardar saki a hannun hagu. Ta tisa ƙeyar yaron nata suka bar shi a nan cikin tararrabe da rashin sanin tudun dafawa. Kasancewar wannan shine zuwansa na farko ƙasar Ingila. Bayan ɓullar wannan labari dai a dandalin sada zumunta na zamani, mutane da yawa suka shiga yi mata tofin alatsi ne bisa wannan cin amana da ta masa. To ma ji magani idan tusa za ta hura wuta.
Shi yasa dama ake cewa ciki mai manta kyautar jiya. Allah ka sa kar mu manta namu kullum. Daga batun wannan mata butulu kuwa sai waɗannan masu yawon neman girkin, don kuwa su yanzu ta ciki suke ba ta aljihu ba. Wasu barayi ne suka bige da satar tukunyan miya da abinci a wani gida bayan da suka je fashi. Maimakon su saci kuɗi da kayan dukiya sai suka bige da ɗaukar tukunya. Ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa da yadda abin ya kasance.
A saɓanin yadda aka saba gani, duk gidan da suka ɓalle suka shiga, a maimakon su ce a ba su kuɗi da sauran kayan alatu, sai su ce a ba su abinci. A wasu unguwanni da suke yankin ƙaramar hukumar Kalaba ta Kudu, idan mai gidan ko matar gidan suka yi nawar nuna musu wajen da tukwanen suke, sai su hau dukansu, in ji wata wacce ita ma aka yi wa fashin a Kalaba. Ta ce tun misalin ƙarfe 2 na dare, 'yan fashin ɗauke da adduna da sauran muggan makamai sun riƙa bi suna faɗawa kwararo-kwararo na unguwannin, suna yin aika-aikar sace-sacen tukunyar abinci. A cewar wata mata da irin waɗannan ɓarayi suka shigar mata, ta ce ta tsorata matuƙa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ba duka ba zagi. Waɗanda suka zanta da manema labarai sun ce sun sanar da hukumar 'yan sanda a ofishin, amma kafin su je ɓarayin sun riga sun gama abin da za su yi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Irene ta ce da safiyar nan aka sanarwa hedikwatar mu abin da ya faru, amma an ɗauki matakin daƙile afkuwar hakan a nan gaba.
Shi yasa ai daman kullum 'ya'yan malam ke ihun cewa yunwa ba ta da hankali, tunda har ɓarawo yake hararar tukunya ba kuɗi da kayan alatu ba, to kun ga ai dole a gasgata wannan zance. Yanzu kuwa lokaci yayi da Abdurrahman Ado Baba zai shigo da ra'ayoyinku a kan labaran da muka wallafa muku.
A yau za mu fara da ra'ayin Sadiq Sa'id Ibrahim Alfaƙawi, inda ya ce, Masha Allah, wanda ya jawo shi ya bar Kano ya je ya ci karansa babu babbaka, Hizba a wokin. Yayin da Haris Abdullahi Isa ke faɗin aiki yana kyau. Idan an ka tsaftace al'umma tare da samun shugabanni da ƙwarai, to insha Allahu rama tana sauka ga wannan al'ummar. Yayin da ita kuma Umma Habiba ke cewa Allahu Akbar. Shi kuwa Saifullahi Ashiru Kura faɗi, masha Allah, mu kuwa matasa Allah ya ƙara shiryar da mu, Allah ya ƙara shirya mu. A nasa ra'ayin Badamasi Sani Badamasi cewa yayi Allahu Akbar, wallahi kun mayar da abokina mutumin kirki. Inda Mansur Bello ke faɗin haka ake so, Allah ya shirye mu baki ɗaya, sannu da ƙoƙari Hisba Board, Shak Daurawa da sauransu. A daidai lokacin da Ismail matasa ke faɗin wannan kabbarar da suke yi ba haka Allah ya ce a yi ba. Inda za mu karkare da ra'ayin Hassan Abdullahi Yusuf Abdu wanda yake faɗin duk wani mai borin kunya ya yi, mu dai mun ce Allahu Akbar kuma Hizba yanzu muka fara.
Madalla. Kafin mi sallama kuma muna kiran iyayen Basiru Ibrahim mai neman cikon kuɗin aiki ₦21,000. Wata baiwar Allah ta share masa hawaye kuma ta ce a yi mata addu'a domin za ta aurar da 'ya'yanta guda uku. To Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya kawo arziki da zaman lafiya. Haka kuma ma'aikaciyar nan da ke kawo taimako duk wata, wannan watan ma ta aiko da ₦2,000 domin tallafi ga mabukata. Allah ya kai mizani ya sa a gama lafiya. Kafin mi sallama kuma mun samu takardar neman taimakon Abdullahi Isa daga asibitin Murtala wanda yake neman jimillar kuɗi ₦30,000 za a yi masa aiki kuma ya ce ba shi da hali. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon Adamu Usman shi ma daga asibitin Ido na Maka wanda yake neman kuɗi ₦126,000 shi ma za a yi masa aiki a idanunsa, ya ce ba shi da yadda zai yi, da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Madugu Uban Tafiya, Nasir Salisu Zango. Abdurrahman Hamis na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.